Sauwaka. A taƙaice dai, barin karanta muku ji hadisin da ya jawo, ya malkuɗa shi, ya juya shi, ku ji kuma abin da su ahli sunna suka faɗa kan hadisi din. Ko gane ba ne? Tunda je ya yi ƙarya wa ahli sunna. Hadisin Buhari ya ruwaito shi, kusan littafin hadisai ba sun ruwaito wannan hadisi din. Hadisi ne sananne. Sun kawo ta ne? Ga hadisin Imamul Buhari ya ruwaito shi, wanda ya ruwaito shi kuma sahabin shine Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yulqa fin nari, yulqa fin nari wa taqulu hal min mazid hatta yada'a qadamahu. A wata ruwaya hatta yada'a rabbul izzati qadamahu fataqulu qat qat qat. To shine hadisi din. Bari yi fassarar sa na zahiri, sai mu je mu ji kuma sharhin da malamai suka yi na sunna din. Ka koma Fathul Bari ka ga sharhin sa, ka duba sharhin Nawawi ka ga fassarar sa, ka duba Tuhfatul Ahwazi sharhi na Tirmidhi, ka je duk littafan sunna ka je gani mai Ahlus sunna suka ce. Manzo Allah ya ce yulqa fin nari, za a yi ta jefa yan asalin hadisin ma da ku ji shi. A wuta ne, Abu Hurairah ya rawaito hadisin ɓangaren sa da wuta. Ya kamata ma mu bari jin karanta muku shi ma ku ji. Yace tahajjatil jannatu wan naru, tahajjat aljannatu wan naru, da wuta da aljanna sun yi ja in ja, sun yi musu a tsakaninsu. Kuma Allah yana da damar ya ba su bakin su buɗe baki su yi musu. Haka ne wanda yake shi yake sa kowa yi magana. Da haka ahli suna ka ɗauki wannan bisa hakika ne, cewa da wuta jahannama da aljanna sun yi musu tsakaninsu, shine tahajjat innaru wal janna. Faqalatin naru, ga jayayya din, sai wuta ta ce uthirtu bil mutakabbirina wal mutajabbirina. Wuta ta ce ni an keɓance ni da manya-manyan masu girman kai da jabberai, su suke shiga cikina. In ji wa kenan? Wuta ta ce an fifita yawan masu shiga na mutakabbarai a duniya da jabberai masu manya-manyan laifuka, su suka fi shiga na. In ji wa kenan? In ji wuta. Wakalatul jannatu, sai ita kuma aljanna ta ce mali la yadkhuluni illa du'afa'un nasi wa saqatuhum. Sai aljanna ta ce ni kuma me yasa ba waɗanda suke shiga na sai fakirai da talakawa da waɗanda ake ganin su ba komai ba a duniya, su ne suke shiga na suka cika ni. In ji wa kenan? In ji aljanna. Kun ji ja'in da suka yi? Ba an yi ja'in ja tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam ba? In ce kun san ai wannan ja'in ja din tsakanin Nuhu da Annabi Adam, an yi wannan ja'in ja. Da Musa da Annabi Adam, da Musa da Annabi Adam sun yi ja'in ja. Annabi Musa ya ce wa Annabi Adam, kai ka jawo mana waɗannan abubuwa, sabon da ka yi aka fitar da mu, aka fitar da kai daga aljanna, ka zo duniya ka haife mu, gashi muna shan wahala, da yanzu muna cikin aljanna muna jin daɗi. Ko gane ba ne abin da Annabi Musa alaihi salam ya gaya wa Annabi Adam? Sai Annabi Adam ya bashi amsa ya ce, ya Musa, za ka zarge ni akan laifin da dama an kaddara mun shi don aikata tun ba halice ni ba. Fahaja Adam Musa, sai zan to kenan Annabi Adam ya kurewa kenan, ya kware Musa, ya yi hujja da mai kenan? Kaddara. A lafazin hadisi ina ne aka ce wuta ta kona Allah?
Ina ne? Ta ji nauyin kafan Allah, ta ce ya isa, ya isa, ya isa. Shine ta kona Allah, shine ta kona Allah. Lafazin hadisin haka ya faɗa. Wani malamin suna yi wannan sharhin? Jiya jiya faɗa da bakinsa, jiya jiya. Wallahi da shari'ar musulunci wannan zindiki ya kamata a sare kansa, a sare kansa. Ya yi mummunan sul adabi ga Allah. Ko da yake akwai inda suke ɗebo wannan hayaniyan, wani zindiki ne rubuta littafi ya je irin faɗan abubuwa da ra'ayinsa ɗin nan, kamar yadda Abdul Jabbar ya yi, sai ya je samo hadisi, sai ya zo da jahilcinsa, sai ya lankwasa shi, sai ya ce kuma hadisin haka yake nufi, wanda a lafazin hadisin babu haka, masu sharhin hadisin ba su faɗi haka ba. Haka Abdul Jabbar ya dinga wannan katobaran. To a wajen Shi'a shi ma dinga ɗebo wannan hayaniyar. Wala duk wajen Shi'a dinga ɗebowa, a wajen Shi'a dinga ɗebo wannan hayaniyar banzan, fassara ta jahilci, ta daƙiƙanci, wanda ba malami mai ilimi haka. To bari mu je sharhi din, bari mu je ku je, ai ba mu karisa ba, bari mu je ku je. Allah ya ce fa amman naru, amma ita wuta, fala tamtali'u, ba za ta cika ba, hatta ya da arjilahu, sai Allah ya dora kafansa akan ta tukunna. Fata qulu, sai ta ce kat kat, kafani kafani, ya ishe ni, ya ishe ni. Fa hunalika tamtali'u, ya ce a nan ne za ta cika in ta ji nauyin kafan Allah. Ko gane ba ne? Wa yazwi ba'dha ila ba'd, kai jin nauyin kafan Allah ma dai sa sashin ta ma ya narke shiga cikin sashi, sai ta duk da ƴan wutan da ke ciki, da karukun da ke ciki, da duwatsu da ke ciki, sai ta narke, sashi ya shiga cikin nauyin sashi saboda nauyin kafan Allah. Amma kaga wannan zindikin sai ce wai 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 da kona kafan Allah. Hadisin ya faɗa a lafazin akwai inda aka ce da kona kafan Allah ko kafan Allah za ta ƙone. Yanzu wannan in ba takobi ba, me maganin sa? In ba ga yawo jini ya wuce ba, me maganin wannan zindiki? Ku riƙa fassara abubuwa da iya shege, ba malamin da ya faɗa, dan ku ɓaci wasu. To ai mu naka nan akalla dai mun faɗi littafi. Kai ma faɗi, ka faɗi malamin suna da ya ce kafan Allah ta ƙone, fa gaya mana, faɗi littafin. Ai akalla dai in ma kun ce ba dan shi'an ku ba ne, tare cewa ba ku dalilin da ba naku ba, mu mun faɗi littafi. Kai kawo littafin da ya ce kafan Allah za ta ƙone, kawo mana ahli sunna, kawo mana. Kuma dubi, kun sa abin da ya wannan littafi din? Wai sai yake cewa ai wannan ba littafin mu na ummahatul kutub ba ne, ba manya manyan littafan mu ne suka faɗa ba. Wanda ya faɗa ba yau mutuwarsa kwata kwata bai wuce shekara 24 ba yayi wannan magana ɗin, Ali Algarawi. Kuma shi ne yake so a samu littafan da wanda suka mutu wajen shekara 800 ko 700. Yanzu akwai dakikin da ya kai wannan? Mutumin da yau mutuwarsa bai shekara 24 yayi wannan magana, kuma dan shi'a ne, sai ka ce wai a samo shi a littafan ku na magabata. To ina ruwanmu da magabata? In su ba su faɗa wata shi ya faɗa, ba shi kenan ba ne? Ai ba mu ce dukan ku ba ne. In su ba su faɗa ba, waɗancan shi ya faɗa, sai a ƙaryata shi, a fito a yi rubutu a kansa a ce ƙarya yake yi. Iyakarta kenan. Mu ba mu ce dukan shi'a suke da wannan ra'ayin ba, mu ba mu faɗa ka ba. Da yawan su ma ba san wannan maganar ba. To amma waye faɗi magana? Ɗan shi'a. In an dangana ma shi'a an yi laifi? Ba yi laifi ba, kuma ɗan shi'a ne. Bari mu ƙarisa. Wa yazwi ba'dha ila ba'din, sai sashin wutan ya narke sashi ya shiga cikin sashin ta, wato ɓangaren ta nan ɓangaren ta ya haɗe da wuri guda saboda jin nauyin kafan Allah. Sai ce wala yazlimu Allahu azza wa jalla fi khalqihi ahada, Allah ba zai zalunci kowa daga cikin halittarsa ba. Wanda ya tafi wuta aikinsa, wanda ya tafi aljanna aikinsa. Ba haka kawai wutan da ta ɗiban mutane ba su yi ta laifi ne ba a yi ta saka su. A'a, Allah ne da rahamarsa. Akwai waɗanda Allah da ya halicci halittan da ba su yi aikin komai bai sa su a cikin aljanna, kuma mun yi imani da haka, rahaman Allah ne. Amma baya ɗaukan mutane ya halicce su haka kawai sa su a wuta, Allah baya wannan. Amma yakan halicci halitta saboda aljanna ya ce rahamarsa ne, ba su yi aikin komai bai saka su a ciki. A kamar matan hurin ini ma wanda su zama matan mu a gidan aljanna, ai ba su zo suka yi sallah ba, ba su yi azumi ba, ba su yi zakka ba, su yaji ba, amma kuma Allah ya halicce za su ji daɗi cikin aljanna. Rahama ce, ko ba haka ba ne? Kuma mun yi imani da haka, manzo Allah ya faɗa, Qur'ani ma ya faɗa, ya ce wa hurun ain ka amsalil lu'lu'il maknun. Allah ya faɗi siffar su a Qur'ani ma, kuma mun gaskata mu. Yace wa ammal jannatu, Ba wuta Allah ce ba zai zalunci kowa ya saka wanda bai yi laifi ba a ciki, ko kuma ya halicci wani wanda bai abin nan ba saka cikin wuta, ba ya ce Allah ba dai haka ba. Sai ya ce wa ammal jannatu, ita aljanna, fa inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da buwaya, yunshi'u laha khalqan, zai halarci waɗansu mutane, an gane, sai ya saka su a ciki ba su yi aikin komai ba. To ka je da aljanna za ta cika. Ita wuta kuma ba an faɗi yadda cika, saboda da jin kan Allah ne da ramahan Allah ne, tunda ya alƙawari wuta za ta cika, aljanna za ta cika. To wuta waɗanda suka yi aikin da su shige ta ba su shika ta ba, Allah kuma zai halicci waɗansu don zalunci kawai ya saka su a wuta ba, ba kuma dai ɗauko waɗanda ba su yi aikin shiga wuta ba ya saka su. Sai Allah da hikimansa shine zai sa kafarsa ya take ta, in ta ji nauyi sai ta ce ta cika. Ko ba gane ba ne? Amma ita aljanna rahaman Allah ne, jin kan Allah ne, zai halarci bayin da ba su yi komai ba ya saka su a ciki. Kaga abin da malaman sunna da suka zo suka ce wannan yana nuna jin kan Allah da rahamansa da rashin zaluncinsa da yin ikonsa, ya gwada ikonsa yadda ya ga dama. Wala abin da malaman sunna suka faɗa kenan, bari ku ji. Amma wancan ɗan Shi'a mulhidi zindiki sai ya karkata hadisin, sai ya karkata dan yayi wa mutane sharri.